Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sakacina ko Halin Maza, wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ganin yadda ya yi maganar ba wasa sai ta shige ɗaki tana dariya ta kawo masa. "Bari na shafa sai na ji." Ya faɗa yana sunsunar kwalbar turaren, amma bai ji wani daɗin da take da shi ba. "Da ka yi haƙuri sai ka canza kaya ka shafa ka dawo, kar ta ƙara wani aman, tunda akwai ƙamshin wancan turaren da ba ta so a jikinka." Ta ce da shi. Ficewa ya nufi motarsa ba tare da ya tanka mata ba. Shi a ganinsa Juwairiya raina mishi wayo ta yi, shi yasa take faɗin yana wari. Bai zo gidan ba sai washegari, gabaki ɗaya kunya ta kama shi da ya fara shafa humrar. Sai ya ji sam ƙamshinta ba ta yi mishi ba, amma kan dole ya shafa. Ya ɗauki wayarsa da ya gama tura ma Zainab saƙon text na ban haƙuri da gaya mata dalilin da ya saka ya aure ta. Ya sauko ƙasa. AK ya gani zaune a falon, wanda tun ranar da abin ya faru bai ƙara ganin shi ba. Har ya tafiya ya dawo sai yau. Kamar yaro ya duka alamun yana ba shi haƙuri tare da kama kunnen shi duka. AM da ke saukowa yana ganin shi ya ɗaure ya kau da kansa don ya ba shi matuƙar haushi. Wato da kashe shi za a yi sai dai a kashe shi kenan. Shi ya gudu, don haka ko kallon inda yake bai yi ba ya kama hanyar fita. Da gudu AK ya ruga ya kama hannun shi yana roƙonsa tare da ya masa dariyar ƙeta. Da takaici ya ishe shi, bin shi ya yi da gudu suka kama tsere-tsere kamar wasu yara. Har AM ya riƙe hannun shi tare da ɗaukar fulon kujera ya dinga maka masa a jiki, shi kuma yana dariya. Da ya gaji sai ya faɗa jikinsa suna haki, can kuma suka saki dariya suka tafa. "Wato ka gudu ka bar ni, duk abin da zai faru ya faru ko? Wallahi ban san ba ka da mutunci ba sai a lokacin. Sam sam baka cika aboki ba." Dariya ya yi, "A to ya kake son na yi? Ka ga laifina? Haka kawai yadda Abba ya harzuƙa so kake na ja ma kaina? Ai tsuntsun da ya ja ruwa, ai ko na sha mari sosai, kumatuna har sai da suka yi ja." Ya faɗa masa jin abin da ya ce. Dariya suka ƙara yi sannan AM ya miƙe, "Well, zan je na ga baby na, ka san mun shiga daga ciki. Yanzu ina da wanda zan kula da shi, so yanzu lokacinsa ne." "To sabon shiga, ofis nake son na je saboda tsoron kar mu haɗe. Na fara zuwa gidanka, sabon shiga. Ni fa ƙamshin turaren humra nake ji na mata. Ko Zainab ta dawo ne?" AK ya ce yana wani shinshine-shinshine. Bugu ya kai masa a baya, "Gulma babu kyau, ban sani ba. Gulma babu kyau, ban sani ba." Dariya ya yi, "Allah da gaske nake yi, kamar irin na maman Najuwa da take shafawa. Na sani ko lallaɓo abinka kai ta dawo?" Ya ce da shi lokacin da ya buɗe mota zai shiga. "Ba ita ba ce. Waccan 'yar rainin wayon ce, wai ba ta son kowane irin turare sai wannan turaren. Har yanzu cewa take ina wari, ka san Allah bacin cikina da ke jikinta, da sai ta gane ba ta da wayo da take faɗin ina wari." Dariya ya yi sosai, "Ikon Allah. Sai haƙuri, haka yawancin masu ciki suke yi, amma mafi yawancin mazaje ba sa ganewa. Sai suke ganin kamar ƙarya suke yi, bayan da gaske iya gaskiyarsu suke faɗa. Rufe motar ya yi, "Ok, bari na je mu gaisa, sai na shigo." Ya tada motar sannan AK ya wuce gurin motarsa. AM ya sallama a cikin falon mahaifiyarsa wacce ya tabbata tana gurin aiki a wannan lokacin. Kamar yadda ya tunani haka ne kuwa, don babu kowa sai 'yan aiki da suke ta hidimarsu. Kai tsaye ɗakin da ya san take ya nufa, a ƙofa suka kusan karo da Hamdiya da ta fito da gudu da kofin tea a hannunta tana kurɓa. Matsawa ya gefe ganin yadda take sauri kamar za ta tashi sama. "Barka da zuwa ya AM, na yi latti sosai, so bye." Ta fice ba tare da ta bari ya amsa gaisuwar ba. Shirmammun yara kawai. Mutum ya san yana da lecture amma ya tsaya yana ɓata lokacinsa. Ya ce tare da tura ƙofar ɗakin. AM da ya yi turus a tsaye ganin tana bacci kamar ya juya saboda abin da Hamdiya ta rubuto masa, har da ba a tashin mai ciki daga bacci. Sai kuma ya fasa, ya yanke shawarar ya gaisa da shi kawai a hakan. Hannunsa ya saka ya ɗaga rigarta ya ɗora hannunsa a lafaffen cikinta da bai nuna alamun tana da ciki ba. Tsaki ya dan shi ya matsu ya ga cikin ya fito.
Juwairiya da take bacci ta ji kamar an taɓa ta. Kafin ta buɗe ido sai ta ji ƙamshin AM da ta tsana. Da sauri ta buɗe ido, ta yi ido biyu da shi da yake tsaye yana taɓa cikinta. Ture shi ta tare da miƙewa da gudu ta ruga bayi. Tsabar takaici ya sa AM tsayuwa kamar an dasa shi. Har ta gama aman ta fito ta tsaya can nesa da shi. Yayin da yawu ya taru a bakinta. Na lura iskanci da rashin mutunci ya sa yake saka ki kike mini wulaƙanci. Kin maida ƙamshin jikina sai ka ce warin kashi. Da na matso kusa da ke ki fara amai, to ki sani wallahi ko kayan cikinki za ki mayar amayar sai na dinga gaisawa da baby na. Dan na lura so kike kawai ya shaƙu da ke ke kaɗai, saboda in na raba ku ya neme ki. Dan ki sani ba zan zauna da ke ba kamar yadda iyayena suka faɗa mini. Tsaki ta ta tofar da miyau, sannan ta mishi kallon banza ta ce, na lura ba turaren da ka shafa ba ne na tsana. Kai ne na tsana, kake mini warin da ya fi na kashi ɗoyi. Don haka kai ya dama in ka rabu da ni. Saboda in zan dinga jin irin wannan warin da nake ji a jikinka, to zan yi fatan Allah ya nisanta ni da kai har ƙarshen rayuwata. Cikin mamaki ya tsaya yana kallon ta, a ransa tunani yake, to ko dama yaudararsa take da take cewa tana son sa. Jin irin kalaman da take mishi, wai yaushe ta zama haka? Duba ga da ko kallonsa cikin ido ba ta yi, sai hawayen banza da take mishi. Lallai ya yi sake ta raina shi. Tunda mun tsani junanmu, na ji daɗi sosai. Kin ga rabuwarmu za ta zo cikin sauƙi. Amma wallahi baki isa ki hana ni jin ɗumin baby na ba. Da sauri ya matso tare da ƙanƙame ta kamar zai maida ta cikinsa. Juwairiya ta saka kuka da ƙarfi, ji take da ya rungume ta kamar ana soka mata allurai. Yayin da wani amai ya ƙara taso mata. Momi da ta dawo sakamakon mantuwar da ta yi ta ji kukan Juwairiya da ƙarfi. Duk da ta ga motar AM a gidan, amma kukan da ta saka da ƙarfi ba na lafiya ba ne. Turus tai tana kallon sa yayin da kunya ya kama dukkaninsu. Shafa kansa ya yi, Momi, rashin mutunci take mini, wai wari nake yi duk iya gayuna. Shi yasa na murɗe mata baki don ni bana ɗaukar raini. A kunyace ya faɗa ganin ta gan shi rungume da ita. Bana son iskanci, maza ka tattara ku tafi gidanku. Dan ta ce kana wari shine zaka mata irin wannan matsar? Ina falo fa nake jin ƙararta kamar da abin da yake cikinta. Shin ka manta abin da yake cikinta ne? Na sani raina ne. Raina ni ta yi da yawa don kawai ta samu ciki. To ta sani ba zan ɗauki raini daga gare ta ba. Kuma Momi ta zauna a nan kawai har ta haihu. Ya ce da ita saboda sam baya son ta ƙara komawa gidansa. Shi burinsa ya san yadda zai yi ya dawo da Zainab. Ka san Allah gobe zan tura masu aiki su gyara muku gidanku, ku je can ku ƙarata. In kun so ku kashe kanku. Ta juya ta shige ɗakinta don ta ɗauko abin da ta manta. AM ya juya ya kalle ta tare da banka mata uwar harara. Kin san Allah ki gaya musu a nan za ki zauna. In kika bari aka tilasta mini ya kai ya zan yi da naman jikinki, don kullum ina jikinki ina jin ɗumin baby na. In ya so duk abin da zai faru da ke ya faru, bayan nan matar so za ta dawo in ba so kike ta miki dukan mutuwa ba. Kwatankwacin hararar da yake mata ta mayar masa, ko in ce fiye da haka, ta ce, Allah ya baka sa'a, in ka so ka shige cikin jikina ka zauna ba ka raɓe ni ba, amma ina gaya maka wallahi in ka takura ni zubar da cikin nan zan yi, sai na ga ƙaryar raɓar jikina. Tunda na gaya maka ba na son ka, na tsane ka, tsana mai tsanani, sannan matarka ta dake ni ta daɗe, matarka da dake ni ta daɗe, kai za ta yi ma illa. In ta dake ni kai za ta yi ma illa, kuma wallahi in har ka yadda na koma gidanka sai na hana ka ko shan ruwa a gidanka, kai da matar taka. Da sauri ya kawo mata shaƙa yayin da idanunsa suka yi jajir jin ta ce za ta zubar da cikin. Juwairiya ta tattakure ta tsandara ƙara saboda hankalinta ya tashi ƙwarai ganin yadda ya canza kamanni. Ƙarar ya saka Umma ta yarda abin da ta ɗauko ta rugo ɗakin da gudu har da mai aikinta. Abdulrahman, ta kira sunansa cikin tsawa ganin ta'asar da yake son yi. Ashe har yanzu baka da hankali? Wai sai yaushe za ka daina kai hannunka jikin matanka da sunan duka? Ba ka ganin abin da ke cikinta wanda ka daɗe baka samu ba? So kake kai mana asara? Da muryar tsawa take mishi magana cikin zafi domin ranta ya ɓaci sosai da ta shigo ta ga ya kai mata shaƙa. To wai tsaya, kisa za ka yi da za ka shaƙe ta? Ta tambaye shi cikin ƙufula saboda ta fahimci ba shi da hankali.
Momi, ciki na fa ta ce za ta ƙara zubarwa. Baki san ta ba ne, ba ta da mutunci, za ta iya aikata abin da ta ce. Shi yasa zan fara gwada mata sakamakon abin da za ta gani. Ya kalli Juwairiya da ta yi tsamo-tsamo cikin tashin hankali da tsoro, domin ba ta manta shaƙar da ya yi mata na asibiti ba. Yarinya, kin san Allah kika yi wannan gigin tare za ku tafi lahira da shi? Fakaitar idanun Momi ce ta kalle shi, ta yatsuna baki ta ɓalla mishi harara tare da murguɗa baki. Ta kuma ƙara yatsuna fuska, cikin zafi ya ƙara nufar kanta. Momi dafe kanta ta ta kalle su duka, sai suka ƙara ba ta haushi. Ta kalli agogon hannunta, har lokacin da aka bata ya wuce. Maza kwashe kayanta, yau za ta koma ɗakinta. Wallahi ba za ku saka mini ciwon kai ba. Ta faɗa tare da fara janyo kayanta. Momi, don Allah ki bar ni a nan, ba na son na koma gidan shi. Ta faɗa sai kuma ta kama kuka saboda tana tunanin yadda zaman su zai yi a gidan. Sannan wa zai ringa tarairayarta kamar yadda suke mata. Momi, ba zan ƙara ba, don Allah ki bar ta a nan, yanzu ta zama ƙazamiya, ba ta komai, zuwa za ta yi ta ɓata mini gida. Ya ce da ita saboda yana tsoron kar Zainab ta ji tana gidan. Shi da yake son ta dawo, in ta ji komai zai ɓaci. Oho, ko ma me za ku ce, yau za ku tattara ku bar mini gidana. Ta kwala ma mai aikin ta kira ta ce kwaso mata kayanta su tafi, sai kun bar gidan nan zan fita. Da ya fahimci da gaske take yi sai ya ɗauki jakar da Momi ta tilasta mishi ya ɗauka. Yana harartar da take ta matsar ƙwalla. A mota sun yi shiru, babu wanda yake tari a cikinsu. AM ya so ya yi mata magana, amma da ya ga ta shigo sai ta zauna a gidan baya, ta ɗauki ɗankwalinta ta ɗaure hancinta da shi, wato alamun har yanzu warin yake mata. Kamar kurame babu wanda ya yi magana sai shi da yake ta jan tsaki. Ko da suka shiga falon, zaune ta yi a falo ba tare da ta kalle shi ba. Ta janyo wayarta ta kunna data ta haye WhatsApp da Hamdiya ta buɗe mata. Don ita da chat kwata-kwata bai dame ta ba. A ɗakin masu aiki za ki ci gaba da zama kamar da, don har yanzu matsayinki na nan bai canza ba. Ya ce mata yana mata mugun kallo. Ba tare da ta kalle shi ba ta ƙara sautin ƙarar wayarta da saƙonni ke ta shigowa rututu. Sai da ta nisa ta ce, ni ma ba na buƙatar ya canza, kuma ba zan zauna da mutum yana mini warin jaɓa ba. Gara na ƙarashe sauran watannin da zan yi ba tare da na kusanta kaina da kai ba. Don haka kar ka damu, na zaɓi inda na saba zama. Hakan ya yi, ai sai ki ci gaba da zama, kayan ɗakin kawai zan canza don ɗana ba zai kwanta inda talakawa suke rayuwa ba. Ya ce tare da ɗaukar wayarsa ya fara hawa sama. Ai ko sai ya kwana, don ba shi da maraba da talakawan, a jikin 'yar talaka ya fito. Kaga shi ma dangin matsiyata ne. Da sauri ya sauko ƙasa kamar zai isa gare ta, amma sai ya fasa, ya mata wani mugun kallo. Ƙarya kike yi, ko da ya fito a jikinki sai da na saka kuɗina na siye ki da maƙudan kuɗi, kuma kar ki manta wacce zan bawa gaba da bayanta arziki suka gada ba tsiya ba. To dangin ƙaruna, ai dai ba a canza ma tuwo suna. Ta ce tare da ɗaukar goruba ta fara ci don ta san ya tsani ya ganta tana ci. Tsaki ya yi ya haye sama ba tare da ya ƙara ko kallon ta ba. Juwairiya na zaune a cikin falon ta ga ana shigowa da kayan ɗaki masu kyau. Har aka gama jerawa suka tafi sannan ta shiga. Ya yi kyau sosai. Kwanciya ta yi ba ta tashi ba sai gab da magariba, wani ƙululu ta ji cikinta ya yi na yunwa. Sai da ta fara hawaye da ta tuna irin gatan da suke mata, kicin ta shiga don ta yi faten da ya zama kamar al'ada. Kusan shi ne abincinta a kullum. Sai dai ko da ta shiga kicin ɗin warin gas ya hana ta yin komai. Duk da ta toshe hancinta da ta yi ta kasa zama a kicin ɗin. Kayan ciye-ciyen da ta kwaso ta dawo falo tare da kunna kallo ta zauna tana ci. Gidan ta ji ya mata faɗi saboda babu kowa a gidan sai mai gadi. AM kuma tun da ya fita bai dawo ba. Bayan ta yi sallar magariba da ƙyar ta jira isha'i tana gyangyaɗi a kan daddumar ta kwanta sai bacci. Sai misalin 9 ya shigo, ganin bai ganta a falon ba sai ya yi mamaki. Saboda da sai ta kai ƙarfe 11 tana kallo. Ɗakinsa ya shiga ya wanka kafin ya zo ya sallama da ita, don a haka ko turare bai shafa ba duk da yana jin wani iri. Amma gudun rigimarta sai ya haƙura. Dariya ya ganin yadda ta dunƙule kanta tana bacci a dadduma, sai ya shafa mata addu'a. Ya ɗaga ta cak ya kwantar a kan gado tare da rufo mata ƙofa ya fita.
AM da ke ta juye-juye a ɗakinsa shi kaɗai yana jin kewa na damunsa, musamman na Zee ɗinsa. Shi da yake hutawa da matansa biyu. Amma ɗaya ta gagare shi, don haka ba tare da wani tunani ba ya fice daga ɗakin. Bayan ya fesa turaren da take so a ɗakin. Cak ya ɗago ta don ya san ba za ta amince ta biyo shi ba, sai dai kafin ya isa da ita ta farka. Tana mishi bore amma bai kula ta ba. Har sai da ya danganta ta da ɗakin ya kwantar tare da rufe ƙofar. Ki kwanta. Har na fara bacci Momi ta kira ni ta ce kar na sake ki kwana ke kaɗai a ɗaki saboda gudun matsala. Bakinsa ya taɓe da yake magana ba tare da ya dube ta ba, ganin yadda ta ci magani. Tana yi mishi bore. Amma ka san ba na son ƙamshin jikinka, ba zan iya kwana da kai ɗaki ɗaya ba. Sannan na yi alƙawarin babu abin da zai ƙara kawo ni ɗakin nan saboda na gama aikin da aka biya ni. To masu saurare.